Kada ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu.
Assalamu alaikum, ina wa kowa fatan alkhairi, ina fatan muna nan lafiya, 'ya'yanmu suna nan lafiya. Wannan bidiyo din da na yi, so nake in jawo hankali iyayenmu, especially iyayenmu da suke fita kasuwa da wanda suke tafiya aikin office. To ina son ku sani cewa lokacin hutu ya zo, lokacin da iyaye za su tafi aiki su bar 'ya'yansu a gida. Dan Allah dan Annabi, iyaye, ku jawa 'ya'yanku kunne, ku nemo musu mafita ta yadda ba za su zauna a gida su kaɗai ba, a zo a samu wani namiji ya zo ya shigo gidan, ko a sace su, ko a yi musu fyaɗe, ko kuma a cutar da su. Muna ganin abubuwan da ke tafiya yanzu, yadda ake ta yi wa ƙananan yara fyaɗe, sannan kuma muna ganin yadda ake sace yara, a sace su, a ce iyaye su kawo kuɗi. Dama in iyayen ma sun ba da kuɗin ma, za a saki iyayen ma da sauƙi. Sai iyayen sun je sun sayar da dukiyoyinsu sun kai wa mutanen na kuɗin, daga ƙarshe suka ga an tsinci gawan ɗa ko an tsinci yar, an yanka ta ko an kashe ta ko an jefa ta a ruwa da sauransu. Dan Allah da Annabi iyaye, lokaci yayi da za mu mai da hankali. Hutu ya zo yanzu, ba wai a kai yara makaranta sai da yamma, ka tashi daga ofis ka fiya ka je ka ɗauko su a school. Duk wannan yanzu babu shi. Yaran nan zama za su dinga yi a cikin gida, kuma ka san da waye da waye suke zama da a cikin gida, da waye suke mu'amala, waye ne suke wasa da wani gidan makotan da suke shiga su yi wasa, su wani irin maza ne a cikin gidan. Sannan kuma bakin da suke zuwa maka gida a matsayinka na ba maki lokacin hutu ne dangi za su zo maka hutu, su waye su, ya halin su yake, ya koman su na rayuwar su yake. Duk wannan abubuwa ya kamata mu mata mu sani. Sannan kuma iyayenmu, da Allah in za ku tafi kasuwa, ku nemi babba da za ku ajiye ta a gidan da za ta dinga kula muku da 'ya'ya. Iyayenmu da suke zuwa office kuma, dan Allah da Annabi, kusan kuka tafi office na sai ƙarfe 4 ko sai da yamma can za ku dawo. Dan Allah ku tabbatar cewa 'ya'yanku ba sa shiga gidan makotan da maza suka yi yawa. Sannan kuma ku koya musu cewa kar wanda ya ce wa in ji ku sun ce wai su zo ko wani abu, ko kuma in ji ku sun ce wai su tafi wani waje ko su ba da wani abu a cikin gida da sauransu. Don Allah da Annabi, we need to be safe and we need to keep our children safe. Hutun na Ubangiji Allah ya sa a yi shi a sa'a. Ubangiji Allah ya sa kuma a gama hutun a sa yara su koma makaranta. Mu iyaye yanzu fa tarbiyyar
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu dai wannan abu na kidnapping ya yi yawa. Ya kamata mu tashi tsaye mai wani abu a tun kana jin labari yana faruwa a makwabta har ya zo gidanka. Yanzu dai ga yarinya, yar uwata ce wannan, yar yan uwana ce aka sace, aka yi kidnapping. Ba kawai forwarding aka yi mini ba. This is my blood. An sace ta, an yi kidnapping ɗinta. Ku taya mu addu'a, ku baza hotuna da bidiyon nan, ku saka ta addu'a. Jibi 'yan yarinyar nan, me ya fi wannan tashin hankali a rayuwa? Fi sabilillahi. Yanzu imagine halin da uwarta da ubanta suke ciki. Can you imagine your little girl being kidnapped, scooped away overnight by some evil strangers, and you don't even know where she is? What? Those stupid bastard, yes, they killed the little girl. Oh my God, what is going on, Nigeria? They killed that little girl. Ya Allah, what kind of world is this? What kind of country is this? What kind of people exist in this world, Ya Allah? They killed her. People, wake up. It's going to be your kids next time if you don't do anything about this. It's going to be your neighbor, your children, your family members. She is dead. They killed her. They throw the body in a well. Can you imagine that? They killed the little girl. Ya Allah, they killed her. Ya Allah.